Manzon Allah tsira da aminci sabbata gashi ya zo masallacin Juma'a, yana khutuba ranar Juma'a, khutubar sallar Juma'a. Sai zama a cikin kwanakin ana cikin rashin ruwa, amfanin gona yana ta bushewa, ruwan sha ya zama wahala, an shiga halin kakani kayi. Sai wani balarabin kawai ya zo masa, yana cikin khutuba sai ya ce wa manzon Allah, kai ka ce Allah ne aiko ka annabi, ka ce Allah ne aiko ka? Ya ce haka ne. Ka san shi ba ƙauye ana ɗaga masa ƙafa, abinda ɗan birni zai yi ya ɓarar da imaninsa, in ba ƙauye ya yi sai shari'a da ce a hankalinsu ne kaɗan, sai ku yi haƙuri, mu ma ƙauyawa ne, kada wani ba ƙauye ransa ya ɓaci, kada wani ba ƙauye da mu ma asalinmu duka daga ƙauye ne aiko insha Allahu ta'ala. So kada ranka ya ɓacin ka ji na ce ƙauyawa, mu ɗin ma ƙauyawan ne, ka ji ko? Sai hankalinka ya kwanta, daga ƙauye muka fito. Eh, daga ƙauye muka fito insha Allah, muka zama 'yan me. A ni ban karasa ba. A ran ma kai ne dan birni ai, a daman birni ai Zariya birni me ake cewa? Eh? Ai ko a ce birnin za ko a ce birnin ilimi. Amma bai ba ku san karin magana ba, kai dai mutum, kai ku ne yan birni mutumin. So sai ce wa fiye halitta, ka ce Allah ne aiko ka, kuma tun da ka zo ruwa ya ɗauke, amfanin gona ya lalace, dabbobi suna mutuwa, ruwan da za mu sha zama damuwa. In Allah ne aiko ka, ka roƙi Allah mana, Allah ya mana ruwan. Ha, annabi sai ya tsaya da huɗubar, sai ya ɗaga hannunsa yana Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu. Anas bin Malik radiyallahu anhu ke cewa bai sauke hannunsa ba sai ga ruwan sama ya sauko. Shine wai annabi dan gatan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine dan gatan Allah. Allah ta'ala ya sa mu a damshin su. Annabawa da manzanni da sahabbai, Allah ya sa mu a damshin su insha Allah ta'ala. Bai sauke hannunsa ba sai ruwan sama ya sauko. Ita addu'a sa tabbas ne Allah yana amsa masa. Aka yi sallah a cikin ruwa, aka tafi gida ana ruwa da makamantansu, har Juma'a ta zago, ruwa dai bai kare ba, ana ta yin sa mamako. Ka san ita duniya kenan, abubuwa da yawa na duniya in Allah ya baka yayyawa, in na duniya ne wala sai zo maka damuwa. Kuma wallahi sai aka shiga damuwa, ruwa yayi yawa, gada can ta karye, can dan gonar ka ruwan har yayi yawa, tun kana murna an jika amfanin gona kuma ruwan na kwantar da shi, ya zama fitowa kai ba inda zaka taka ka fita, mai shago ba lokacin buɗe shago, mai zuwa gona ba lokacin zuwa ayi noma, ruwa ake ta yi. To bari mu bari sai mun je babi na gaba za mu karasa hadisin. Eh, karashin sai yana gaba insha Allah. Wancan hadisi da na fara ba ku kissa din na balaraben ƙauye da ya zo masallaci ranar Juma'a, to wannan shine karashin hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu. Ina bayanin ƙarshen sai na ce to ai karashin hadisin ya zo a nan, to sai daga bari in bari na zo nan din sai na yi magana. To aka tafi sallar Juma'a, hadisin da nace na Anas bin Malik radiyallahu anhu wanda ke wajen Imam al-Bukhari, hadisi na 1013. To har Juma'a ta zago ana ta ruwa, kuma gada tana karyewa, amfanin gona ruwa ya masa yawa, zuwa shago ya gagara, zuwa gona ya gagara. Fiyayyen halitta ya fito a cikin ruwan ya zo sallan Juma'a. Ya zo yana cikin huɗuba sai wannan ba ƙauye, shi the same person, wannan mutum da kansa sai ƙara dawa ya zo ce, kai manzon Allah, ka ce Allah aiko ka? Ya ce eh, ka mana addu'a Allah ya ba mu ruwa, kuma ruwan yanzu ya mana yawa annabi, in Allah ne ya aiko ka a roki Allah ya ɗauke ruwan mana, in ma ba za a ɗauke ba a mayar wasu da suke buƙata, mu yanzu ya ishe mu, ba ma buƙata a nan. Sai manzon Allah ya karanta wannan addu'a cewa Allahumma hawalaina, ya Allah ta'ala ka ɗauke wannan ruwa daga nan wurin ka mai da shi zuwa ga tsirranmu, wato ruwan ya koma ta wurin gonaki da ruwa bai ishe su ba, ba cikin gari da ruwa ya mana yawa ba. Wala alaina, ba a kanmu za a yi ruwan ba yanzu ya Allah, a kai shi gonakin da ba su samu ba, ba wai sai gonakin Saudiya ba, ko ina in ba a samu ruwa ba Allah ka kai musu gonakinsu. So da ka a ɗauke ruwan hawalaina, wato a mai da shi gefenmu ba a kanmu ba, mu a nan yanzu ya ishe mu.
Allahumma, ya Allah, alal akam, idan za a yi to a yi shi akan al'akam. Al'akam su ne al'aradi al-murtafi'a, wato ƙasashe maɗaukaku, wato inda ƙasa ta ɗauka, wato ka ce kamar kan duwatsu, ko inda ƙasa take da tudu wanda mutane ba sa rayuwa a wurin. Sannan kuma wa zirab, zirab su ne kuma ƙananan duwatsu. Wato Allah ɗauke ruwan daga gari da gonaki a mai da shi can wurin manyan duwatsu da ƙananan duwatsu, a yi ta ruwan a wurin. Wa butunil audiya, a yi shi kuma a cikin koguna, duk inda kogi yake ko tafki, ocean ko sea, ya Allah, a je can a yi ta ƙara ruwan a can wurin. Wa manabiti shajar, da kuma a kai shi gindin bishiyoyi wanda suke da buƙatar ruwa a yanzu, ba gonaki da ruwa yawa ba. Fiyayyen halitta ba kawai yana tsaye ce, "Annabi, ka roƙi Allah ya ɗauke." Sai annabi ya karanta wannan addu'a. Da ya ɗaga hannu yana karanta ta, bai sauke hannunsa ba sai ruwan ya ɗauke. Sallallahu alaihi wasallam bai sauke hannunsa ba sai Allah ya ɗauke ruwan. Sati guda aka yi ana yi. Da ya addu'a bai sauke hannu ba ruwan ya zo. Da ya addu'a na a ɗauke bai sauke hannunsa ba Allah ta'ala ya sauke ruwan. Annabi ɗan gatan Allah. Shi yasa dukkan wata ni'ima da kake tunani a duniya ka roƙi Allah, idan ta yi yawa, in dai ni'imar duniya ce, to tana iya zama jarrabawa. Ni'imar lahira ba ta zama jarrabawa. Idan Allah ya baka ilimi mai amfani, ko ya baka imani, ko ya maka baiwar taqwa, ko ya maka baiwa na asabur, dukkan wani abun da kai tsaye na lahira ne, shi yawansa baya muni. Amma ni'imar duniya wani lokaci in ta yawa matsala ne.